Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin na Salinga Pi Network. Dubbannan mutane yanzu an ƙosa a ji update akan Sidra da kuma ainihin sauransu. Ganin haka muka gayyato Malam Idris Aƙilu, wanda ke dama an saba ganin shi a cikin wannan shiri. Malam Idris, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Ya san.
To, hazo za mu iya cewa fa ya tashi maganar Sidra, duk inda ka ji zaka ji ana maganar Sidra, maganar Sidra da makamantan su. Shi yasa muka ce to bari mu ji update.
Eh, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da update dangane da abin da ya shafi Sidra. Sidra, kamar yadda duk wanda ke mining ya sani, ya san irin inda aka baro tun a baya, tun ana mining a tsohon application har zuwa aka koma kan sabon domain ɗinsu mai suna sidrachain.com ɗin nan, wanda a yanzu haka akai ake claiming. So akwai abubuwa gaskiya da sun faru a baya, kaman a last program ɗinmu a lokacin akwai na faɗa ma akwai wasu items guda 10 wanda ake kansu sai an gama su kafin a ce an fara swapping da shi wannan coin ɗin, wanda a wancan lokacin ana kan Genesis block ne, wanda shi an gama shi, an kuma gama wanda ke gaba da shi. Yanzu abu uku ya rage, wanda shine P2P KYC, wanda muna sa rai yau 28 ga wannan watan za a fara shi. Sannan akwai price calculation, sannan kuma sai exchanging Sidra token zuwa Sidra coins. So duk wa'innan abubuwa. Sannan kuma akwai update ɗin da suka saki ranar 6 ga watan November, wanda suke maganin cewa za a haɗa Sidra point, wancan tsohon kenan, da kuma Sidra token, wanda a lokacin sun ce sun sa ma shi wancan tsohon suna Sidra point. Sannan wanda guda biyun da ake claiming yanzu kuma akan sabon domain ana kiran Sidra token, wanda yanzu haka an riga an haɗa su sun zama Sidra tokens, an haɗa su wuri ɗaya. Duk wanda ke mining ya san haka.
Yanzu na shiga zan ga an haɗa.
Sosai, an haɗa su wuri ɗaya. Sannan kuma akwai abin da suka fito da shi yau, a update ɗin da suka saki yau ranar 28 ga watan Disamba, abin da ya shafi yanda za a fara hada-hada da shi wannan coins ɗin na Sidra. Abin da suka fito da shi shine, kamar yadda suka faɗa a update ɗin yau, ainihin Sidra coins shine abin da muka samu. Shi dai wannan Sidra token ɗin kawai shi in numbers ne ake bamu, amma ainihin coins ɗin da zai shiga kasuwa shine Sidra coins. Sannan
Na wancan da muka yi mining ɗin nan kenan kafin a zo a shiga sabon wannan.
A'a, shi wancan da muka yi mining shine Sidra point na tsohon application. Yanzu an riga an haɗa shi da guda biyun da ake yi yanzu, dukkansu sun zama Sidra token, suna wuri ɗaya. Yanzu an wuce batun Sidra point, yanzu ana maganan Sidra token ne da kuma Sidra coins. Shi yanzu in ka tsallake wannan second verification shine za ka yi swapping ɗin Sidra tokens ya koma Sidra coin. Shi kuma Sidra coins shine za ka iya zuwa kai swapping ɗin shi da dala, ka cire kuɗinka. Shi wannan dalan da za a yi swapping da ita suna kiranta SUSD, Sidra USD. Ita kuma wannan dalan, kamar yadda suka faɗa a yau, darajanta yana an yi pegging ɗinta ne da kuɗin Qatar, Qatar Riyal, wanda darajan wannan SUSD ɗin duk guda ɗaya yana daidai da riyal 3.6, wanda da muka buga yau, a kowane riyal ɗaya a farashin Najeriya ya kama 245, naira 245.98 kowane riyal ɗaya. So gaba ɗaya in ka buga a farashin ita wannan SUSD ɗin a farashin naira, zai baka naira 885.5. Shine farashin wannan SUSD ɗin, amma ba wai wannan shine farashin Sidra ba. A wannan dalan da za a baka dama ka yi swapping ne, ka yi swapping ɗin Sidra zuwa wannan SUSD.
Ba shi yasa mutane suke cewa wai ai an yi ma Sidra farashi.
A ba riga an fitar mai da farashi ba tukunna. Wannan kawai yanzu duk wanda, duk da dai application ɗin an mai nauyi yau saboda fitan wannan labarin da kuma fara wannan second verification ɗin, so yanzu bai buɗewa cikin sauƙi. Duk wanda nashi ya buɗe, idan ya shiga wallet zai ga akwai wurin send and receive. Akwai send, shine wurin da zaka iya tura ma wani Sidra ɗinka. Kamar yanzu kana yi ina da, kana da Sidra, ina da Sidra. Idan ina so zan tura maka wani adadi A cikin Sidra na ya koma account ɗinka. So shine zan shiga send in ɗauko wallet address ɗinka in sama. Sannan kuma akwai wurin receive, wanda idan ni za a turo mawa, nan zan shiga in ɗauki wallet address ɗina in tura ma wanda zai turo man da Sidran, zai amfani da wallet address ɗin sannan ya turo man. Sannan kuma a yau idan duk wanda ya shiga wallet ɗin shi zai ga akwai wurin buy and sell, ma'ana a nan wurin zaka iya siyan Sidra, sannan kuma zaka iya sai da shi. Sannan kuma akwai wurin swap. Shi kuma wurin swap shine kusan abu biyu zamu ce ana swapping da wannan wurin swap ɗin da suka sa yau. Shine zaka iya swapping wannan Sidra tokens ɗin ya koma Sidra coins. To daga Sidra coins kuma zaka iya yin swapping ɗin duka coins ɗin da kake da shi ya koma wannan SUSD ɗin, wanda shine zamu wanda na ce ma an yi pegging ɗin shi da kuɗin Qatar, wanda darajar shi ya kama 885. So wannan shine wurin swap. Sannan kuma bayan haka akwai batun referral duk a yau ɗin da suka yi, wanda shi kuma wannan batun referral, kamar yadda muka sani, idan kai referral na mutum, za su ɗauki wannan Sidra, za su baka Sidra 10 na wannan referral ɗin da kai.
Tun wancan da muka yi ɗin.
Tun wancan, eh, har yanzu a haka tsarin yake. So wannan ko referral nawa gare ka, coins ɗin da ka samu guda 10 nan da referral ɗinka, ba za a baka shi nan take ba, sai wancan da kai da ka gayyata shi ma ya yi wannan second verification ɗin kuma ya tsallake second verification ɗin successful, sannan za a ɗauki wannan guda 10n da ka samu da shi a baka. Idan bai tsallake ba, coins ɗin yana nan har sai zuwa lokacin da ya zo ya wannan second verification, first verification ɗin, sannan za a ɗauki wannan guda 10n a baka. So wannan shine sabon update dangane da abin da ya shafi Sidra. Amma fitan wannan update ɗin, dan na ga mutane suna ta magana cewa to ai farashin Sidra kenan ya riga ya fita, duk Sidra ɗaya yana daidai da wancan SUSD ɗin. So ba inda gaskiya suka faɗi haka, amma kuma hakan za ta iya kasancewa. Yauwa, sannan abin da yasa na ce ba farashin kenan ba, kamar yadda muka sani sun ce za a fitan mashi da farashi ne, za a fitan mai da
yauwa minimum abun nan.
Yauwa, global wages index.
Yau, eh.
Kuma sannan muka duba wurin 10 items ɗin nan, ba ma a zo kan ɓangaren price calculation ba. Wannan kawai an nuna mana Sidra ɗin ka ga da kuɗin da za ka je kai swapping ɗin shi. A yanzu aka fara, ba za ka iya swapping Sidra da naira ba, ba za ka iya swapping Sidra da Ethereum ko Bitcoin ko BNB ko USDT ba. Da abin da za ka iya swapping ɗin Sidra kawai shine SUSD. Ita kuma SUSD shine suka faɗa mana value ɗinta yanzu, shine kowace SUSD darajanta tana daidai da riyal 3.6 na kuɗin Qatar, wanda idan kai converting ɗin kuɗin shine zai kama 885.5 a canjin Najeriya. So wannan dai shine kawai, amma batun farashi na Sidra wannan, kowa ya kwantar da hankalin shi, lokaci ya riga ya yi, babu wani abin da ya rage yanzu. Daga wannan second verification ɗin sai fitar mashi da farashi, ko ma nawa ne, kowa zai ga farashin Sidra. Yauwa, za su iya daidaita kuɗin Sidra ya zamana one Sidra equal to SUSD. Zai iya kuma ma ƙasa da haka, sannan kuma zai iya sama da haka. So ba mu san abin da zai faru ba, dole sai sun je sun gama wannan price calculation ɗin, sannan a farashi na Sidra zai yi appearing kowa ya gani. Kuma sannan duk wanda suke ta hasashe Sidra zai kai kaza, zai kai kaji wasu suna $5, $10, $30, har masu 100. So duka wannan kar mutum wai ya ɗauka kawai duk abin da aka zo aka faɗa mai ya ɗauka a rai, ya sa shi a ran shi cewa haka Sidra zai fita. Shi duk abin da bai shiga kasuwa ba, duk hasashen da ka yi kawai dai in ka yi sa'a ne ka yi hasashe daidai da abin da zai fito ɗin, to shine. Amma a inda za ka gane cewa har yanzu ba wanda ya san actual price da wannan coin ɗin zai fita shine masu hasashen kowa za ka ji akwai inda ya yi. To dole kuma na wasu ya iya zama gaskiya, na wasu kuma ya zama akasin haka, ko kuma ma gaba ɗaya a lissafin da muke yi na hasashen da muke yi ya zo kuma ba hakan zai fita ba. So wannan dai shine kawai. Sannan kuma har ila yau dai batun farashin shi project, idan ya riga ya zo irin wannan matakin, kawai abin da za ka yi ka ci gaba da mining, ka samu abin da ka samu kafin ya shiga kasuwa. In baka manta ba, akwai project da dama wanda sun shiga kasuwa wanda kuma mining ɗinsa aka yi, irin su Remitano, su Ko, su Omega, Duka an masu wannan hasashen, amma yanzu kaga ba maganin farashin sa ake ba, saboda yanzu kowa ya riga ya san farashin. Yanzu in kana so ka ga farashin, zaka iya shiga. So ban ga wani ma abun tada hankali na sanin wai dole dole sai ka san a wani farashi zai fito ba.
Wani sauri da
Da zaran farashi ya fito zaka gani, sai dai ma ka faɗa ma wani.
Tunda ka shekara ɗaya kana mining, to me naka na na kosawa kowa?
To Kuma lokaci tunda muka zo wannan gaban, so magana ya ƙare gaskiya, saboda kamar yadda na faɗa, yau insha Allah, duk da ma wasu ma sun fara wannan face verification din, eh, amma dai Sun ba da dama, yau an fara second verification.
Sun ba da dama? Me ake bukata in za a yi shi?
Eh, Hoton fuskan ka kawai za ka ɗauka.
Kawai da wayan kawai za ka kara ka ɗauka ko ana buƙatar sai ka kara da wani ID card ɗinka ko wani abu?
Yauwa, eh, duk A Ba wani ID card. So duk da kamar yadda na faɗa maka, yau aka saki, kuma ka san irin wannan idan aka saki abu tashin farko ana masaba ɗin overload, ba na kowa yake buɗewa ba.
Kowa.
Ni kaina ban bi abin tun daga farko har ƙarshe na ga yadda zai kasance ba, amma da zarar mun na bi, insha Allah za mu yi ma mutane cikakken bayani akan yadda za a yi KYC. Sannan kuma kan mutum ya nace ya ce irin shi bari sai ya yi da farko farkon nan, saboda yawanci yan farko farkon nan wani garin zumuɗin ya je yi, sai ya je ya wani mistake ɗin a wurin.
Gaskiya ne.
So mutane su kwantar da hankalinsu, kowa zai yi wannan KYC ɗin. Wanda ma ya ma manta da account ɗin shi, sai yanzu zai dawo da shi, duk zai zo ya yi KYC ɗin nan, zai zama available kamar yadda aka fito da creating wallet, wanda sai ka ga dama ma ka je kai creating. So shi ma haka wannan face verification.
Akwai wanda suke cewa su ba su yi ma KYC na farko ba.
Eh, za su iya yi. Amma dai duk wanda bai yi KYC na farko ba, so ya sani yanzu ana wata gaba ne wanda ina tunanin ko jiya akwai wanda ne ma KYC na farko, saboda shi KYC na farko yana da matakai uku ne. Idan kai uploading katin ka back and front, so za su tura maka sako ta email, wanda dole sai saƙon nan ya shigo kafin a baka dama ka je ka ci gaba da yin KYC. Sannan kamar yadda na faɗa, matakai uku ne na KYC ɗin. Akwai wanda za ka yi uploading kati, sannan akwai wanda za ka yi cropping na bayanan katin, sannan kuma mataki na ƙarshe shine wanda za ka riƙe katin, ka yi a ɗauke ka hoto, ka yi selfie da katin, sannan ka juya bayan katin, shi ma a yi maka hoto, sannan ka tura.
Selfie.
So wannan su ne dai matakai uku na KYC na farko. So amma yanzu duk wanda bai KYC na farko ba, shi ma zai iya yi, amma dai yana zai ɗauki lokaci gaskiya.
Tunda yanzu amma abun ma ai saboda ga wanda ake gaban.
saboda Yawwa, shi wannan tuntuni an riga an wuce da wannan ɗin shi, so ya zai ɗauki lokaci kafin wannan saƙon ya shigo.
Amma mutum yana iya bari tunda yanzu ya ga an yi yawa, ya ɗan haƙura in abu ya ɗan yi sauƙi.
Eh, sosai.
Sai ya yi.
Eh, sosai kuwa, ai shine ma maganin da nake, saboda yanzu yawan da aka yi, in ka ce za ka matsa ka je ka ce za ka wannan, sai ka iya zuwa ka yi wani mistake ɗin kai ba tare da ka sani ba. So wannan dai shine a taƙaice dangane da abin da ya shafi Sidra.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, bari mu je mu anshi wannan sako, alabashi muka dawo kuma sai mu ɗora a cikin wani babin.
Zancen marayu ne nufina, wurin marayu yau na auna. Ga kwalla a ido da zuciya kuka da raina.
Rayuwa sai da agaji, taimakon wanda ya dace, ba sai kana da alaka da shi ba. Kai dai aikata alkhairi ga kowa, sakayya tana wurin Allah. Ku ribibin ribata ga aikin Allah, ku bada kalilan, Rabbana ya bada kasiran. Ku dakata ku saurara. Almu'azzim Orphanage Care Foundation da ke a Bashin Moro, daidai da Kotuwan Tudun Wada, Kaduna, cibiya ce da ta daɗe tana taimakon marayu da sabunta rayuwar marasa galihu da nuna musu gata. Ayyukan cibiya a bayyane suke a zahiri. A don haka al'ummar musulmi ko ina a faɗin duniya, ga aikin Allah ya taso. A yanzu cibiyar ta Almu'azzim Orphanage Care Foundation tana neman agaji da taimako daga al'umma don gina makaranta da wurin kwanan marayu. Wannan gagarumin aiki ne, sai mun haɗa hannu da ƙarfe. A don haka ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, gwamnatoci da duk masu sha'awar taimakawa akan aikin Allah daga ko ina a faɗin Najeriya da ma ko ina a faɗin duniya, kuna iya ba da naku taimakon ta asusun ajiya a banki kamar haka. Sunan asusun ajiya: Almu'azzim Orphanage Care Foundation. Lambar asusun ajiya: 0034618784. Banki: Stanbic Bank. Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 07037942712. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. Allah ya albarkaci dukiyarku, Allahumma amin.
Yau gari falga